Katsina da Gobir TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun labaran duniya da tarihin magabata.
En effet, les menaces existentielles auxquelles faisait face le Niger ne laissaient guère.
Shakka babu, a wannan lokaci akwai barazana da ƙasa ke fuskanta ta ta'addanci, duk da yarjejeniyoyi da suka baiwa ƙasashen ƙetare damar kafa sansanonin soja a cikin ƙasarmu, waɗanda ba su sama wa 'yan Nijar mahita ba. Mun ga almubazzaranci da keta dokokin ƙasa da nuna halin ko in kula daga ayyukan da tsohuwar gwamnati ta sanya a gaba, maimakon ta yi aiki da dimokuraɗiyya da take nanatawa a ko da yaushe. Ganin halin da ƙasar ta shiga, al'ummar Nijar ta rungumi sabuwar tahiya ƙarƙashin wannan sabon tsari na Majalisar Ceton Ƙasa cewa da CNSP da take da gwamnatin hula. Majalisar sojin da nake jagoranta ta ɗauki nauyin sake gina wannan ƙasa da kuma shinhiɗa sabuwar dangantaka, wadda ta kai ga samar da ƙungiyar ƙasashen Sahel cewa da AES tare da makwabtanmu Mali da Burkina Faso. Wasu daga cikin ayyukan da muka sanya a gaba sun hada da samar da tsaro tare da haɗin kai, tahiyar da shugabanci bisa tsari na adalci, inganta manuhohin samar da ci gaba, sai abu na ƙarshe, tabbatar da ayyukan jin ƙai a cikin ƙasa.
Et enfin, l'accélération des réformes sociales.
Goyon bayan da al'ummar Nijar ta bayar 26 ga watan Yuli 2023, dole ne CNSP ba za ta yin ƙasa a gwiwa ba wajen cimma muradun wannan al'ummar, ta la'akari da irin takunkuman rashin imanin da sai da yawa ta kakaba mana. A fannin tsaro, ko shakka babu dakarunmu sun samu kayan aiki da ƙwarewa da nasarori. Ta haka ne suke fatattakar 'yan ta'adda a yankin Liptako Gurma da 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, sannan da 'yan bindiga a wurare daban-daban na ƙasa. Da sunan 'yan Nijar ina musu jinjina ta musamman. Za mu ci gaba da ba su duk wani goyon baya da kayan aikin da suke buƙata. Cikakken 'yanci shine mu toni arzikin ƙasarmu da kanmu don ya amfani al'ummarmu. Don haka a dukkan jihohi na ƙasa na saka tsari fannonin noma da kiwo don wadatar da ƙasa da abinci. A fannin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da man fetur, mun tilasta ma kamfanoni aiki da ma'aikata da 'yan kwangila na ƙasa, kuma nan ba da jimawa ba za mu mai da wannan doka.
La conquête de la souveraineté passe avant tout par l'exploitation des ressources nationales au profit de nos populations.
Daga yanzu dukkan kamfanonin da ke haƙar albarkatu a wannan ƙasa dole su darata dokokin da aka shata. Idan suka ƙi, za mu amshe lasisin kamar yadda muka amshe lasisin haƙan man fetur a yankin Agadem kusa da Bilma cewa da R5, R6 da R7, sai wurin haƙar uranium na Imouraren da Madaouela. Ina baku albishir da cewa za mu gina sabuwar matatan mai a garin Dosso, haka da makarantar koyon aikin haƙan man fetur a Zinder. Zuwa gaba so muke ƙwararri na ƙasar mu su ɗauki komai a hannunsu don tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar mu. A fannin siyasa, mun kawo wani babban ƙawancen ƙasashen mu cewa da Confederation tare da Mali da Burkina Faso, wacce aka yanke ma cibiya a taron 6 ga watan Yulin da ya gabata a nan birnin Yamai. Duk da cewa makiya ba sa son ganin mun girka wani yanki mai cikakken 'yanci da yalwa a yankin Sahel. Mun kafa wannan ƙawance ne kan abubuwa uku: tsaro, ci gaban yankunan mu, sannan da ƙarfafa diplomasiya. Godiya ta musamman ga shugaba Assimi Goita da Ibrahim Traore akan jajircewarsu duk da irin barazanar da ake ma waɗannan ƙasashe namu. 'Yan ƙasa, ku tabbatar da cewa hanyar da muka ɗauka ta kace duk wata igiya ta bauta tare da 'yan mulkin mallaka ita ce hanya mai alheri a gare mu. A yanzu dukkan ƙasashen duniya da ke son hulɗa da mu, to don kowa ya samu amfani ne ba tare da zalunci ba. Ƙasar Nijar za ta ci gaba da darata duk wasu yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa da ta rattaba hannu. Babu wata ƙungiya ko ƙasar da za ta dinga ba mu umarnin abin da za mu yi ga ƙasashenmu. Sannan masu kokowar ganin an maido da tsahin shugabannin da muka hamɓarar su canza tunaninsu tun da wuri.
Le Niger respectera tous les engagements souscrits avec la communauté internationale.
Hanyar da muka ɗauka wajen neman 'yancinmu babu gudu babu ja da baya. Don haka muka ɗauki wasu matakai ƙwarara na soke duk wata yarjejeniyar tsaro da ƙasar Faransa. Haka nan muka kori jakadan ƙasar Faransa daga wannan ƙasa. Mun soke lasisin wasu kayan yaɗa labarai 'yan kanzagin Faransa tare da hucewar mu Nijar da Burkina Faso daga G5 Sahel. Sannan muka soke yarjejeniyar hana bakin haure ratsa ƙasarmu da aka kulla da Tarayyar Turai a 2015. Ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga yawo, haka da watsi da yarjejeniyar tsaro tsakaninmu da ƙasar Benin. Mun maido da kamfanin ruwa ya zama na gwamnati. A haka mun soke yarjejeniyar haraji tsakaninmu da Faransa. Su ma sojan Amurka mun kore su. Mun kafa hukumar Kwaldef mai kula da yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk wannan don maido wa al'umma da ƙasa haƙƙinta ne.
Gyara ƙasa dole sai kowa ya kama tare da samun hukuma tsabtatatta don samun ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Don cimma wannan, watanni 2 baya na ba da umarnin kafa wasu kwamitoci a cikin dukkan jihohi da wajen 'yan Nijar da ke ƙasashen waje da za su duba dukkan buƙatun 'yan Nijar da irin tsarin da suke so a aza ƙasar bisa turba ta gari kafin taron ƙasa da zai wakana nan ba da jimawa ba.
Zancen ƙasa ne, laabu sanni no. Vive le Niger!